Sai ya kama hannun Sayyidina Abdullahi suna tafiya, sai suka wuce tukun wata mata da ake mata Qutailatu ‘'yar Naufal, ‘'yar uwar Warakatu. Sai ta neme shi da ta saryan masa da kanta, ma'ana ta bashi kanta. Sai ya ƙi amincewa Sayyidina Abdullahi. Sai suka wuce a bisa Wahabu ɗan Abdulmunafi, ma'ana shine shugaban ƙabilar Bani Zaharata, wajen shugabanci daraja babu kamar sa. Sai ya aura masa ‘'yarsa, wato Aminatu bintu Wahab, wato na Aminatu mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a lokacin ita ce mace mafi daraja, mafi nasaba, babu wata mace a cikin ƙabilar wadda ta kaita a wannan lokacin, babu wata mace fiyayyen mace a Ƙuraishawa wadda ta kaita nasaba da daraja, babu. Sai ya aure ta Sayyidina Abdullahi, sai suka tare da na Aminatu, Allah ya ƙara mata yadda. Bayan sun tare da na Aminatu, sai Sayyidina Abdullahi a hanyar dawowa sai ya ƙara haɗuwa da wannan baiwar Allah, wato Qutilatu ‘'yar Naufal. Da ta ga Sayyidina Abdullahi sai ta ɗauke kai. Sai ya ce mata, lafiya ta ɗauke kai? Sai ta ce masa, ai wancan karan ma da na saryan maka da kaina, wani haske na gani a tare da kai, shi yasa na kasa jurewa na baka kaina, yanzu kuma ban ga hasken ba. Sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan hasken da ta gani a tare da Sayyidina Abdullahi har ta nemi ta tsayar da kanta zuwa gare shi, ba wani abu bane face hasken Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake tare da shi. To kun ga lokacin kuma ya wuce, ya je ya auru Nana Aminatu, Allah ya ƙara mata yadda, kuma an samu cikin shugaban duniya, wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka da ya dawo sai bata ga wannan haske ba, sai ta ɗauke kanta, wanda da can hasken ta gani ya ɗau hankalinta, ita ma take kwaɗayi na Sayyidina Abdullahi. Wato Annabi Muhammad, Allah ya ƙara masa yadda, haskensa tun kafin a samu cikinsa yake mamaye duniya. Ita Allah ya nuna mata hasken Sayyidina Rasulullahi. Don haka bayan wannan.